Allah ya ba mu iko. Za mu tashi 200 da nawa? 211. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. 211. Wa zakartu al-ahwa inda Raqabata ibn Misqalata فقال: أما الرافضة فإنهم اتخذوا البهتان حجة، وأما المرجئة فعلى دين الملوك، وأما الزيدية فأحسب أن الذي وضع لهم رأيهم امرأة، وأما المعتزلة فوالله ما خرجت إلى ضيعتي فظننت أني أرجع إلا وهم قد رجعوا عن رأيهم. Wannan malami ya ce ya ambaci al'ahwa, soye-soyen zukata na 'yan bid'a a wajen Raqabatu bin Misqalata. Faƙala, sai ya ce, amma rafida, amma daga cikin ahlul ahwa ar-rafidatu, fa inna muttakhidul buhtana hujja, su sun riƙi ƙage da kiran ƙarya shine hujja a wurinsu. Wa amma murji'a, amma murji'a kuwa masu aƙidar al-irja, wato masu aƙidar al-manzila bainal manzilatain, wato su mai sabo ba mumini bane kuma ba kafiri bane, kenan yana wata matsaya a wurinsu wadda shi ba mai imani ba kuma shi ba kafiri ba. To murji'a fa'ala dinil muluk, su suna kan addinin sarakuna ne, sun ɗauki wannan aƙidar tasu. Wa amma zaidiyya, amma shi'a zaidiyya kuwa ƙungiyar shi'a ce daga cikin ƙungiyoyinsu. Fa ahsibu anna alladhi wada'a lahum ar-ra'y wada'a lahum ra'ayahum imra'atun, yace ina ganin wadda ta wato kafa musu wannan aƙida ta zaidiyya cikin shi'a mace ce, wato lalacewar addinin nasu masu mace ce ma ta kirkiro musu shi. Wa ammal mu'tazila, amma mu'tazilawa kuwa, fa wallahi ma kharajtu ila dai'ati, na rantse da Allah bana fita gona ta, dai'a shine iqar, gona, bana fita gona ta, fa zanantu anni arju illa wa hum qad raja'u an ra'ayihim, har in dawo face ina tsammani za su iya barin wannan ra'ayin nasu, wato saboda muninsa a fili yake. 212. Wa qala Talha ibn Musarrif: laula anni ala wudu, da ba dan ina kan alwala ba, inji Talha ibn Musarrif, ba dan ina da alwala ba, la akhbartukum bima taqulu rafida, da na ba ku labarin abin da rafida suke faɗa. Me yake nufi? In ya faɗa kenan alwalarsa za ta warware. So da haka alwalarsa ta sa ba zai faɗa musu abin da rafida suke faɗa ba. Wa qala Mughiratu, Mughira yana cewa kharaja Jarir ibn Abdullah wa Adi ibn Hatim wa Hanzalatu al-katibu min al-Kufa. Waɗannan dukansu sahabbai ne ko? Al-Mughira ibn Shu'ba da Jarir ibn Abdullah al-Bajali da Adi ibn Hatim al-Ta'i da Hanzalatu al-katibu min al-Kufa sun taho daga Kufa, hatta nazalu Qarqisan, sai da suka sauka wani gari da ake cewa Qarqis. Wa qalu, sai suka ce, la nuqibu bi baldatin, ba za mu tsaya a garin da yushtamu fiha Uthman ibn Affan, ake zagi Uthman a cikin sa ba. Ba za mu zauna a garin ba saboda miyagun da suke cikin garin masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الرابع عشر بعد المئتين. وقال أحمد بن عبد الله بن يونس: باع محمد بن عبد العزيز التيمي داره. محمد بن عبد العزيز التيمي يا سيد جدنشي. وقال يتي: لا أقيم بالكوفة، ني بزن زونا أكوفة با. بلدة يشتم فيها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، domin gari ne da ake zagin sahabban manzon Allah. Wato ya nuna idan kana cikin mutanen banza to tashi daga cikinsu kawai, canja wuri, canja unguwa, canja gari, canja ƙauye, kada ka zauna cikin waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na taɓa zama a Gyalle su a Zaria, can kusa da, alaikum salam, kusa da gidan Bakada mushan nan da aka yi maganin shi. Kullum sai na wuce ta bayan gidan shi nake tafiya makaranta, ta ƙofar gidan shi. Na ce kai, zama a nan ba zai yi ba. Da na gane wata na ɗaya sai na tashi daga unguwar. Kamar na san wannan magana, ban san ta ba kuma, sai dai kyamar munin abin da suke yi. Allah ya kiyashe mu. To shine yake cewa ni ba zan zauna a garin da akwai Masu zagin sahabban manzon Allah cikin shi ba. الخامس عشر بعد المئتين. وقال العوام بن حوشب: أدركت من أدركت من صدر هذه الأمة. Na riski waɗanda na riska daga farko farkon wannan al'umma, ma'ana jama'a farko na wannan al'umma, su ne tabi'ai yake nufi. Ba'dhum yaqulu li ba'd, wasu suna cewa da wasu cikinsu: udhkuru mahasina ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku riƙa ambatan kyawawan ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lita'talifa alaihi alqulub, saboda zukata su haɗu akan wannan aikin nasu, mana a samu haɗuwar kai da ƙaunarsu, a ji ana son sahabbai, duk sahabbai, wato mutane zukatan su ƙaunaci sahabbai. Wala tadhkuru ma shajara bainahum, kar ku riƙa faɗar abin da ya shiga tsakaninsu na saɓani, fatuharrishun nasa alaihim, sai ku sa mutane su riƙa jin haushinsu. Shine at-taharrush, itharatul ghadabi fi nafsi, wato sai ku taso wa mutane jin haushi na sahabban annabi in kuna faɗan munanan ayyukansu ko abubuwan da ya faru, kai afuwa, abubuwan da suka faru a zamaninsu na saɓani. Wa qala Sufyan ibn Uyayna: la yughallu qalbu ahadin ala ahadin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa kana qalbuhu ala almuslimin aghal. Sufyan ibn Uyayna ya ce babu wanda zuciyarsa za ta ji haushin sahabbai face ya fi jin haushin musulmi gaba ɗaya sama da sauran, sama da sahabban ma. Zuciyarsa za ta fi zama aghallu, mafi jin haushi da kulli da ƙiyayya a zuciyarsa ta dukkanin musulmi. السابع عشر بعد المئتين. وقال سفيان في قوله تعالى، سفيان يا فدا game da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: tilka ummatun qad khalat, ya ce waccan al'umma ce ta shuɗe, laha ma kasabat, abinda ta aikata nata ne, ma'ana tana da sakamakon aikin da ta yi na alkhairi, walakum ma kasabtum, kuma kuna da sakamakon abin da kuka tsororta. Al-Baqara, al-ayatu ar-rabi'a ba'da wa 30 ba'da al-mi'a. Wa qala ashabu Muhammadin, ya ce tilka ummatun qad khalat, sahabban manzon Allah ke, al'umma ce ta shuɗe, da aikin da suka yi da alkhairin da suka gabatar ya tabbata nasu ne. 218. Wa qala ash-Sha'bi: nazartu fil ahwa'i, ya ce na kalli soye-soyen zukatan yan bid'a, wa kallamtu ahlaha, na yi magana da yan bid'a, falam ara qauman, ban ga wasu mutane ba, aqalla aqalan, wanda suka fi ƙarancin hankali, min al-khashabiyya, sama da khashabiyya. Khashabiyya ar-rafida kenan, daga cikin sunayensu ne, ita ma firka ce a cikin wato Shi'a. 219. Wa qala Asim ibn Damra: qultu lil Hasan ibn Ali: inna shi'ata yaz'umuna anna Aliyan yarji'u. Asim ya ce na ce da Al-Hasan dan Aliyu dan Abi Talib, ‘yan Shi'a magoya bayan ku suna riya cewa wai Aliyu zai dawo, zai dawo duniya. Faƙala, sai ya ce: kadhabu, sun yi ƙarya. Lau alimna zalika, da mun san zai dawo, ma tazawwaji nisa'uhu, to da matansa ba su yi aure ba, wala qasamna malahu, da ba mu raba dukiyarsa kayan gado ba. Domin wanda zai dawo kenan yana da sauran mallaka. Da matansa ba su yi aure ba, da kuma ba mu raba dukiyarsa ba. Wato ƙarya suke yi, Aliyu ba zai dawo ba, ya mutu yadda kowa ya mutu. Al-20 ba'da al-mi'ati, ba'da al-mi'atayn. Wa qala Sufyan ath-Thawri: man faddala Aliyan ala Abi Bakar. Sai Sufyan ath-Thawri ya ce duk wanda ya fifita sai na Aliyu akan Abubakar wa Umar da Umar, Allah ya kara musu yarda, faqad abahuma, to haƙiƙa ya aibata su, ya soke su. Wa aba man faddalahu alaihima, kuma ya soki wanda ya fifita shi a kansu. Me yake nufi? Ya soki su Abubakar da Umar, kuma ya soki Aliyun ma. Shine aba man faddalahu, man faddalahu menene? Man faddalahu alaihima, ya aibata wanda ya fifita shi ma a kansu. Wato ba yabo ya ba kenan, ba ƙaunar Aliyu ba, ya zage shi yanda ya zage wato shugabanninsa guda biyu, Aliyu da Uthman, wane ne, Abubakar da Umar. 221. Wa qala Jabir ibn Yazid al-Ju'fi: qala li Muhammad ibn Ali, Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib ya ce da ni: ya Jabir, ya kai Jabir, balagani anna aqwaman bil Iraqi yatanawaluna Abubakar wa Umar. Na samu labari waɗansu mutane a Iraki suna taɓa mutuncin Abubakar da Umar radiyallahu anhuma.
Wa yaz'umuna annahum yuhibbunahuma yuhibbunana, kuma suna riya cewa wai suna ƙaunar mu, masoya gidanmu ne. Wa yaz'umuna anni amartuhum bidhalika, har ma suna riya cewa ni na umarce su da yin haka, wato shi yasa su su riƙa zagin Abubakar da Umar. Fa ablighhum, ya ce to ka isar musu da labari, anni ila Allah minhum bari, ni na kuɓuta a wurin Allah daga gare su, ba ni ba su. Allah ya yi shaida na ba ni ba su, ba ni na umarce su ba. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, lawullitu, da za a naɗa ni shugabanci, la taqarrabtu bi dima'ihim ila Allah azza wa jal, da na nemi kusanci da jinin su a gaban Allah. Mana da ya kashe sai na ganin kisan su ibada ce, idan ya kashe su to zai kusantu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wani babban, wato wani abin nan sarki cikin sarakuna na baya yayi da wanda ya fara kirkiro wa mutane aƙidar Jahamiyya, Ja'd ibn Dirham. Ya zo ya kawo shi gaban sa ya ce ka tuba daga musun ayoyin Allah da kake yi, domin ya ce mattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Aka ce Allah ya faɗa fa wattakhadha Allahu Ibrahim khalilan, ya ce ina shi bai yadda ba. Yace bai yadda Allah ya magana ba. Aka ce Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, ya ce ai ba magana ba ce. Yace ka tuba, ya ƙi. Sai ya kawo shi ranar Idi, ya tara jama'a, ya sa wuƙa ya yanka shi. Khalid ibn Abdullah al-Qasri ya ce shekarar dahiyyata kullu sahibi sunnatin lillahi darruka min akhi qurbani. Wai duk wani ahlus sunna da ya yanka layya ya gode wa Allah ne shin yankan da yayi. Yace ina ma jinjina ya kai Abdullahi Khalid ibn Abdullahi al-Qasri, layyaka guda biyu ce, yayi layya da rago ta asali, yayi layya da wannan bijimin kafiri da ya kawo ki da musun zancen Allah. Kaga yana ganin wato qurban, me ya kira shi qurban? Wato neman kusanci zuwa ga Allah. To saboda haka shi ma yake Muhammad ibn Ali ya ce da zan samu shugabanci da na nemi kusancin Allah da yanka su. Inna a'da al-islam, lallai makiya musulunci, la ghafiluna anhuma, sun rafkana gabarinsu, bi qillati hira'in ma'a rasul sallama, bi qullati hira, lokacin da suke kan dutsen Hira, yana nufin mushrikan Larabawa, su ma Allah ya makantar da su gabarin sai na Abubakar da manzon Allah sallama. Bi qulla, qulla shine zirwa na abu, saman abu, lokacin da suke kan dutsen Hira, shi wato shi da manzon Allah sallama suna cikin shi. Mana Allah ya makantar da su, da haka waɗannan ma Allah ya makantar da su game da waɗannan bayan Allah. 222. Wa qala Jabir ja'a nafarun minan nasi ila Ali ibn al-Husayn, wasu jama'a sun zo wajen Ali ibn al-Husayn, fa athnau alaihi, sai suka yabe shi. Fa qala, ya ce ma akdhabakum, ya ce ƙarya kuke yi, ma akdhabakum, abin mamakin ƙaryarku, wa ajra'akum ala Allah, da ƙarfin zuciyarku, ƙarfin halinku akan Allah. Nahnu min salihi qaumina, mu muna cikin nagartattun mutanen jama'ar mu. Wa bihasbina an nakuna min salihi qaumina, kuma ya ishe mu zama nagartattu cikin mutanen mu. Mana ƙarya kuke, yaban da kuke mana ba na gaskiya ba ne. Shi'a kenan, la'ainullahi alaihim, suna zagin sahabban Annabi sallama, suna zagin iyalan gidan annabin ma ba su sani ba, kuma suna ƙaryar suna son su. Da aka ya ce ƙarya kuke yi, mu nagartattun mutane ne cikin al'ummarmu, ma'ana ba za mu zagi waɗanda kuke zagi ba, kuma ba mu ba ku. 223. Wa qala Sulaiman ibn Qard at-Tabbi kuntu inda Abdullah ibn al-Husayn ibn al-Hasan, ya ce na kasance wajen Abdullahi dan Husayn dan al-Hasan, an ce yana cikin masoya ahlul bait shi ma Sulaiman ibn Qarn, dan haka malamai da yawa sun da'afa shi. Yake cewa faqala lahu rajul, sai wani mutum ya ce da shi aslahaka Allah, aslahaka Allah, kaman ka ce ranka ya daɗe, wato Allah ya gyara ka. Kalmar yabo ce sukan faɗa wa shugabanninsu. Min ahli qibla, na'am, min ahli qiblatina ahadun, ya ce cikin masu irin aqidar mu ahli qiblatina akwai wani mutum, yanbaghi an nashhada alaihi bi shirk, ko ya halatta mu yi shaida shi kafiri, shi mushriki ne, mu yi masa shaida shirka? Qala na'am, ar-rafidatu, ya ce eh, ai su ne rafida, rafida ku yi musu shaida mushrikai ne.
Ahlul Bait ne yake faɗan maganar. Ashhadu annahum la mushrikun, ni ma na shaida lalle su wallahi mushrikai ne. Wa kaifa la yakununa mushrikina? To ta yaya ku ba za su zama mushrikai ba? Walau sa'altahum aznaba annabi sallallahu alaihi wasallam, da zaka tambaye su shin manzon Allah yayi zunubi? A'udhu billah. Da zaka tambaye su wai annabi yayi aikin zunubi? Laqalu na'am, ya ce za su ce eh. Amma sai su ce wa qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, amma Allah ya gafarta masa abin da ya gabatar na zunubin nasa. Ba cinya ba kafa baya. Wai annabi yayi zunubi, to amma dai ai Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubin shi, wa ma ta'akhkhar, da ma wanda ya jinkirta. Walau qulta lahum, da kuma zaka ce da su aznaba Aliyun, Aliyu yayi zunubi, laqalu la, za su ce ma a'a. Me yasa? Saboda aqidar su Aliyu da dukkanin waɗannan limaman nasu ma'asumai ne. Ma'anan ma'asumi shine wanda baya zunubi kwata-kwata. To kaga sun wato manzon Allah ba ma'asumi ba ne, amma sai na Alifa ma'asumi ne. Bi ma'ana sun fifita Aliyun ma akan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa ya ce kai shaida mushrikai ne su, saboda wannan aqidar tasu ta fidda su daga addinin musulunci. Akwai wasu daga cikin su ma waɗanda shirkan ma suke ƙarara, sun ma allantar da sai na Aliyu. Su ne Shi'a Alawiyya, suna kiran kansu Fatimiyya. Fatimiyya suna cewa sai na Ali Allah ne. Su ne ya ƙona su a zamanin shi tun yana raye, sai da ya ƙona su a wuta. Aka ce me yasa zaka ƙona su? Dan Abbas ya ce me yasa zaka ƙona su bayan Allah annabi ya hana azaba da wuta? Ya ce to ai makomar su wuta ce tun lahira, gwara ka banni in fara ƙona su tun anan a duniya. Amma dan ka san bata bata ne, sanda yake wurga su a wuta kuma sannan suke sake cewa anta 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 anta. Ya ce me anta anta? Suka ce kai ne anta Allahu. Sai suka ce kun gani ko, ai ba wanda yake azaba da wuta in ba ubangijin wuta ba, da haka shine Allah kenan. Bata kenan. Allah ya kiyashe mu. Shi'a Allah ya tsare mu da su. Shi yasa ya yawaita magana a kansu. Yawancin wannan kyamar zaka ji tafi yawa akan Rafida, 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 duk su ne. Allah ka kara mana shirya. Ta 224 ko ta 24. حدثنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن إسحاق المروزي قال حدثنا عباس، ناتنا نفهم حدثنا وسيتي حدثنا عباس الدوري، عباس الدوري يا بام لاباري قال حدثنا جعفر بن عون، جعفر ابن عون يا بام لاباري عن فضيل بن مرزوق، دقى فضيل بن مرزوق قال يتي سمعت عبد الله بن حسن ابن الحسين، ناجي عبد الله بن حسن بن حسين يقول ينا تشيوا لرجل من الرافضة، ينا تشيوا ونمتن cikin رافضة إن شيعة، والله إن قتلك لقربة، yace wallahi kisanka ibada ce, laula haqqul jiwar, in ba dan haƙƙin makotaka ba, wato da na kashe ka domin ibada ce kisanka. 225. Wa qala Jabir ibn Rifa'ata, Jabir ibn Rifa'a yace sa'altu Ja'far ibn Muhammad, na tambayi Ja'far ibn Muhammad radiyallahu anhu, Ja'far as-Sadiq kenan, an Abi Bakr wa Umar, game da Abubakar da Umar, fa qala sai yace la anala millahu shafa'ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama illam ataqarrab ila Allah bi hubbihima. Yace in ban nemi kusancin Allah da ƙaunar Abubakar da Umar ba, la ana alana lallahu shafa'ata Muhammadin, to Allah ba zai ban ceton Annabi Muhammad ba. Ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai shafe ni ba in har ban nemi kusancin Allah da soyayyar waɗannan mutane ba, wassalati alaihima, da kuma yi musu addu'a. Wato san su ma ibada ce ke yi. Shi yasa manzon Allah ai ya faɗa san mutanen Madina menene? Yana cikin imani. To imani kuma ibada ce. Saboda haka in yace in ban so su ba, yace to ai ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai shafe ni ba in ban musu addu'a ba kuma. Wa qala al-Hasan ibn Salih sa'altu Ja'far ibn Muhammad an Abi Bakr wa Umar. Al-Hasan ibn Salih shi ma yace na tambayi Ja'far ibn Muhammad game da Abubakar da Umar. Fa qala sai yace abra'u min kulli man dhakarahuma illa bi khair, ba ni ba wanda duk ya ambace su in ba da alkhairi ba. Qultu sai nace da shi la'allaka taqulu dhaka taqiyya, ko dai kana faɗar haka ne taqiyya kake yi? Tunda shi dan Shi'a ne, yana ganin wai ko shi ma tunda yana cin ahlul baiti ko dai taqiyya ce, ma'ana ya faɗa ne dai da baki kawai. Fa qala sai ce ana idan minal mushrikin, a to kenan na zama cikin mushrikai.
Wato ya sake tabbatar da 'yan Shi'a kenan mushrikai ne. Wala nalatni shafa'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ceton manzon Allah sallama ba zai shafe ni ba, illam ataqarrab ila Allah azza wa jalla bi hubbihima, idan ban nemi kusancin Allah da son su ko ƙaunar su ba. Walakin qauman yata'akkaluna binan nas, sai dai wasu mutane ne suke bata mu. Yata'akkaluna ay yufsiduna kenan. Abu Khalid al-Ahmar yace: sa'altu Abdullahi ibn Hassan ibn al-Husayn radiyallahu anhuma, shi ma yace ya tambayi Abdullahi dan Hassan dan al-Husayn an Abi Bakr wa Umar, fa qala sallallahu alaihima, sai yace Allah ya musu rahama. Addu'a ce sallallahu alaihima, salatin mutane ga ɗan adam wato shine nema musu rahama da kuma gafara. Wala sallallahu wala salla ala man la yusalli alaihima, kada Allah ya rahama ga duk wanda baya nema musu rahama. Wa nahnu gadan bura'a'u mimman ja'alna tu'matahu. Yace ranar kiyama shine gobe, gobe kiyama, nahnu bura'a'u, mun yi bara'a, mun yi hannun riga, mimman ja'alana tu'matahu, ga wanda ya sanya muka zama mu ne ababen cin mutuncinsa. Wato in ka zagi waɗancan, to ka zagi sahabban annabi kenan. Fa ka'annama alun nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadummu jami'ahum jasadani. Sahabban manzon Allah da iyalan gidansa kamar jiki, ruhi ɗaya ne a cikin jiki guda biyu, ma'ana ba su da bambanci, haɗin kai ke tsakaninsu. الثامن والعشرون بعد المئتين قال محمد بن علي بن الحسين، محمد بن علي بن الحسين ياتي: من فضلنا على أبي بكر، duk wanda ya fifita mu akan Abubakar wa Umar, faqad bari'a min sunnati jaddina sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa yayi bara'a daga sunnar kakanmu Annabi Muhammad, mana ya rabu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda na gaya mana, Zaidu ya ce a gaban manzon Allah muke cewa sun fi kowa, amma Annabi baya musu, kuma ko albasa an fito a ciki, amma manzon Allah bai musanta ba. Shi yasa ya ce ya sabawa wato sunnar kakanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu khusama'uhu gadan inda Allah azza wa jal, kuma za mu rigima da shi ranar kiyama a gurin Allah. الثامن والعشرون بعد المئتين وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم، سينا علي يتي النبي يتي دني: سيأتي قوم لهم نبز يقال لهم الرافضة. Da sannu wasu mutane za su zo a nan gaba, lahum nabazun, suna da nabaz, nabaz laqubba, wala tanabazu bil alqab, wato suna da wasu laƙabobi da ake gaya musu, wasu sunaye. Yuqalu lahum rafida, ana ce da su rafida, shine laƙabin nasu. Aina laqitahum, duk inda ka haɗu da su, wa annabi ya gaya masa, faqatulhum, to ka kashe su, fa innahum mushrikuna, domin mushrikai ne. Qultu ya rasulullah, sai na Ali ce, sai na ce ya manzon Allah, wamal alamatu fihim, to mecece alamar su da zamu gane su? Qala, sai yace: yuqarridunaka bima laysa fika, za su riƙa yabonka da abin da baka da shi, wa yat'anuna ala salafi, suna zagin magabata. Za su riƙa yabonka da abin da baka da shi. Sun ce Allah ne, to shi Allah ne? Ba shi Allah bane. Sun ce yafi Abubakar da Umar, yana da wannan darajar? Ba shi da ita. Wato shine ma'ana. To amma sai dai hadisi ne da'ifi kamar yadda kuka gani, al-Imam al-Albani ya daf a fashi cikin Jirar Zanna da lafazin sayati ba'di qaumun lahum nabazun yuqalu lahum ar-rafida fa idza laqitum faqtuluhum fa innahum mushrikun. Qultu ya rasulullah, mal alamatu fihim? Qala yuqarridunaka bima laysa fika wa yat'anuna ala ashabi wa yashtumunahum. Shine ma'anan yat'anuna ala salaf kenan. To hadisin da'ifi. 229. Wa qala Ali radiyallahu anhu: taftariqu hadhihi al-ummatu ala nayfin wa 70 firqa. Sai na Ali yace wannan al'umma za su rabu gida 70 da ɗoriya, naif ɗori kenan, wani adadi kaɗan da bai kai 10 ba. Sharruha firqatun tantahilu hubbana. Yace mafiya sharrin waɗannan firƙoƙi, kashe-kashe ko addinai, su ne waɗanda suke da'awar su masoyanmu ne, yantahiluna, wato wanda suke danganta kansu zuwa ga soyayyenmu. An fahimta? Shine ma'anar tantahilu, ay yadda'una kenan, suna da'awa hubbuna, san mu suke, wato khalifu amrana, amma kuma suna saba umarninmu. 230. Wa qala Ali radiyallahu anhu: Ya haliku fi rajulani, ya ce wasu mutane biyu za su halaka a dalilina ko a kaina. Mutum biyu za su halaka a kaina. Iyyakum Allah, masha Allah, barakallahu fikum. Su wane ne? Na ɗaya sai ya ce muhibbun mufrid, muhibbun mufridun, mai ƙaunata da yake wuce iyaka, shine ifrat. Wanda suke ƙaunata amma sun wuce iyaka wajen ƙaunar, har ƙaunar ta sa ma sun bani matsayin da ba nawa ba ne, za su halaka. Wa mubghidun muftarin, da maƙiyana maƙaryata, waɗanda suke ƙin sai na Ali suna liƙa masa ƙaryace-ƙaryace, abin da bai yi ba su liƙa masa. Ya ce to waɗannan biyun duk za su halaka, masoyi mai wuce iyaka da kuma maƙi maƙaryaci akan ƙiyayyar da yake mai. 231. قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن زياد النيسابوري قال حدثنا عبد الملك بن عبد الحميد الميموني قال لي أحمد بن حنبل. عبد الملك بن عبد الحميد الميموني يشي أحمد بن حنبل ياتي دني رحمة الله عليه: يا أبا الحسن، يا كي أبو الحسن، الكنية سكينة، إذا رأيت رجلا يذكر رجلا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوء، إن كذا متن yana ambatan sahabban manzon Allah da muni, fattahimhu alal islam, to ka tuhume shi akan musuluncinsa, wato ba musulmi ba ne, ba na tsammani musulmi ne. Duk wanda ka je na ambaton sahabban manzon Allah bisu da mummunan abu. 232. Wa qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu: qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallama: yakhruju qabla qiyam as-sa'ati qaumun, waɗansu mutane za su bayyana kafin tashin kiyama, yuqalu lahum ar-rafida, ana ce da su rafida, bura'a'u min al-islam, ba su ba musulunci, ba su ba musulunci, mana ya kore musu musulunci, ba musulmi ba ne. 233 ita ce ta ƙarshe ko zunguririyan nan. قال حدثنا القاضي ابن مطرف، القاضي ابن مطرف يا بل لاباري. قال حدثنا محمد بن أحمد ابن محمد، محمد ابن أحمد ابن محمد يا بل لاباري. قال حدثنا، قال لنا محمد بن أحمد بن خالد، محمد ابن أحمد ابن خالد يا بام لاباري كو يا تشيدم. قال حدثنا أبو عبد الله المؤدب، أبو عبد الله المؤدب يا بام لاباري، المعروف بابن شاخيل، wanda an fi saninsa da suna Ibn Shakhil, ya ba mu labari. Qala, ya ce haddathani Yazid ibn Muhammad al-Thaqafi, Yazid ibn Muhammad al-Thaqafi ya ba mu labari. Qala haddathana Hassan ibn Sadir, Hassan ibn Sadir ya ba mu labari. An Sadir, daga Sadir, an Muhammad ibn Ali, daga Muhammad dan Aliyu, an abihi, daga babansa Ali ibn Abi Talib. Qala, ya ce qala Ali radiyallahu anhu li Nawfin al-Bukali, ya ce Ali da Abi Talib ya ce da Naufu al-Bukali, ɗaya daga cikin magoya bayansa ne, ko kuma ka ce almajiransa ne, shi ba ɗan shi'a ba ne, amma almajirin sai na Aliyu ne, Allah ya ƙara masa yarda. Sun zauna da shi har a Kufa lokacin da ya zauna a can a Amirul Mu'minin. To sai ce da Nauful Bukali, wa huwa ma'ahu, yana tare da shi, ala satihi. Akwai ala a wani bugu, akwai ala, shi yafi ba da ma'ana madadin ya zama as-satu ko ma'ahu satuhu. Eh, ala sati wato suna kan wani tudu ko suna kan rufi, suna sama. Ya Nauf, sai ce da shi: ya Naufu, tadri man shi'ati, ko ka san suwaye yan gidana? Ma'ana ka san suwaye mutane na, jama'ata, magoya baya? Dan kalmar shi'a a larabci, kalmar larabci kawai tana nufin shi'a, wato magoya baya kenan. Ko ka san suwaye magoya bayana? Qala la wallahi. Nauful Bukali ya ce wallahi ban san su ba ya Amirul Mu'minin. Qala, sai ya ce shi'ati adh-dhubul shifahu. Wato kar ka ɗauka shi'a da yake magana a nan wurin in shi'a ne irin na yanzu, ko in shi'a ne masu zagin shi ko masu zagin sahabbai. A ba su yake nufi ba, shi'a lughawiyya kawai yake magana. Mun gane sifofin da zai faɗa, zaka san ba su ba ne. Sai ya ce shi'ati, magoya bayana, adh-dhubulu shifahu ko ashifahi kai ko adh-dhubulu shifahi, su ne masu busasshen baki, leɓensu shifa leɓe kenan ko adh-dhubul wato bushewa, jifafu shifa, bakinsu a bushe saboda kishi, ma'ana suna da yawan azumi. Wanda yake jin kishirwa zaka ga bakinsa ya bushe. Ya ce to zaka ga magoya bayana suna da busassun leɓɓa, ma'ana saboda yawan azumi.
Al-khumusul butun, suna da shafaffen ciki, ma'ana ba su da tumbi. An gane? Ma'ana suna ƙoƙarin cin halal ɗinsu kuma suna azumi, da haka ba su ma yi teɓar da za ta sa su yi ƙatoton ciki ba. Shine khumus. An ce khumus shine ciki, ɗamfararren ciki, wanda ko an ci abinci ba za ga ya zama ƙatoto rundume mai ba. Ta'rifur rahbaniyata war rabbaniyata fi wujuhihim. Kana gane rahbaniya, rahbaniya wato bauta, ibada, alamar ibada, da kuma rabbaniya, bin Allah maɗaukakin sarki a fuskarsu. Da ka gansu zaka ga mutanen Allah ne. Da haka nan ma ba rahbaniyanci yake nufi irin wanda Allah ya zargi nasara da shi ba. Wa rahbaniyatan tad'uha ma katabna alaihim illa ibtigha ridwanillah, ba ita bace. Rahbaniya wato bauta kenan. An ce rahib mai yawan bauta. So zaka gane su da yawan bauta da kuma arrabbaniya, wato dangantuwa zuwa ga Ubangiji, fi wujuhim, a fuskar su zaka gane. Ruhbanun billahi, suna da yawan bauta cikin dare. Asadun ko asdun bin nahar, ko ya zama usdun bin nahar. Usd shine jam'in asadu, wato zakoki ne da rana, ma'ana jarumai ne, in an je filin daga ba a kwashewa da daɗi a hannunsu. Idza jannahumul lailu, idan dahun dare ya lulluɓe su, itazaru ala awsatihim, sai su ɗaura kwarjallansu, su ɗaura kwarjallansu. Awsat shine kugunsu, wato sai su ɗaura mayafansu su tashi daga bacci kenan. Wartaddu ala atrafihim, kaga sun koma kan hannuwansu da kafafunsu. Atrafin rajul su ne hannuwan mutum da kafafun shi, ma'ana suna yawan sujuda yake nufi, lakan suna yawan sallah. Yakhuruna kama takhuru thiranu fi fikaki riqabihim, suna kuka yanda sa yake kuka, shanu, jam'in thawr shine thiran, thawr, thiran, wato suna kuka yanda wato shanu suke kuka idan suna so su fanshi kansu in sun shiga cikin wahala. An fahimta? Wato kenan kuka suke yi, ba kuka irin na ihu ba, kuka ne irin na shisheka haka, wato suna yin kuka ga ubangijinsu. Shi'ati, ya ce magoya bayana, allazina idza shahidu lam yu'rafu, su ne waɗanda in sun zo wuri ma ba a gane su, ma'ana ba su da wata kama ta ƙasaita, wata kama da daga zaran kagan zaka ce wayannan manyan mutane ne. In sun zo wuri ba ma a gane su saboda talakawa ne. Wa idza khatabu lam yuzawwaju, in sun nemi aure irin su ba a ba su. Ko kakan da kaje neman aure, in dai baka da kwandala, in ba ka kaje da mota ba, in ba ga kaje da shaddan nan irin gizinan nan ba, a ga kana walƙiya a ciki, kana ƙasam ƙasam, kai kaɗai kana ihu, to ba za a baka ba, sai ga ana kawai da kai, sai a ce me za ki ci? Ba shi da komai. To shine Eh.
Kuma an fi kuka a nan. An fi kuka a nan.
An fi kuka a nan kuma sosai, an fi kuka a nan. To ai inda kwaɗayi da wulakanci, in ji Bahaushe. To sai ya ce in sun je neman aure ba a ba su aure, ba za a ba su ba. Wa idza maridu lam yu'adu, in suka yi rashin lafiya ko dube su ba a zuwa. Wa idza ghabu lam yuftaqadu, in ba su zo ba ba a neman su. Suna ina ya ba su zo ba, ba a neman su. Ma'ana dai talakawa ne typical. Shi'ati, ya ce kuma dai magoya bayana, allazina fi amwalihim yatawasawna, su ne waɗanda suke taimako cikin dukiyarsu. Yatawasawna, almuwasat shine taimako, ka taimaki dan uwanka. To suna taimako cikin dukiyoyinsu. Wa fillahi yatabadhalun, suna bayarwa cikin addinin Allah, shine albazlu, yatabadhaluna ay yabdhuluna almalahum ad-darahima, suna yin wato suna bayarwa a cikin sha'anin Ubangiji. Dirhamin, wato suna ba da dirhami, wa falsin wa falsin, da kuɗi da kuɗi. Fals shine wato unmula ko umla, kai umla, umla wato shine kuɗi, duk kuɗin da ake batar wanda ba dinari ba, ba dirhami ba, shi ake cewa umla. Kamar naira umla ce, shine wato abin nan fals kenan. Falsin naira falsi, riyal fals ne. Duk wani kuɗi da ka sani in dai ba dirhami ko dinari ba ne, to ana ce masa fals. To suna bayarwa da falsin wa falsin, wato kuɗi da kuɗi, wa thawbin wa thawb, su ba da tufanan, su ba da tufanan. Wa illa fala, in ba cikin sha'anin Ubangiji ba ne, fala, ba sa bayarwa kenan, ba sa ba maroka, ba sa ba wa kilakai, ba sa ba wa mawaka, Ba duk abin da ba sha'anin Allah bane, to ba sa ba da dukiyarsu a ciki. Shi'ati sun yi kama da 'yan shi'a yanzu? Kaga duk ba su yi kama. Don haka shi'ati nan ba fa shi'a yake nufi irin ta yau ba, yana nufin kawai ma'ananta ne ta lugha. To sai ya ce har yanzu ne magoya bayana, ya kai Naufu, mallam ya hirru hariral kilabi, ba sa haushi da gurnani. Gurnani shine ya hir, wato hir gurnani, irin kukan nan a ciki, wato ba sa gurnani irin gurnanin karnuka. Sautin kare wanda bai kai haushi ba, ba shine gurnani ba? To shi ake cewa harir. To yace ba sa gurnani irin gurnanin karnuka. Walam yatma' tama' al-ghurabi, ba sa kwaɗayi irin kwaɗayin hankaka. Hankaka in yana kwaɗayin abu naci yake, zai zo ya ta kewayawa, sai ya faki ido ya samu dama ya wafta. Yace to ba sa kwaɗayi irin na hankaki. La yas'alun nasa, ba su magoya bayana ba sa roƙon mutane. Wa in mata ju'an, ko zai mutu da yunwa, wane mutum, ko zai mutu da yunwa ba sa roƙo, saboda sun san illar roƙo. Amma yau kalli yadda roƙo ya zama kamar ibada cikin mutane. Duk sallah in ka tashi a masallaci sai ka ji wani ya tashi ya yi roƙo, da mai buƙatar gaskiya da masu buƙatar ƙarya da yawa. To ko buƙatar gaskiya ce malam, kar ka tsaya kana roƙo, nema a wurin Allah, nema a wurin Allah. Sai in ya kai larura ta kai larura, ka faɗo cikin mutanen nan uku da annabi ya ce ya halatta su kaɗai su yi roƙo, to sai ka yi. Amma ba haka ba, kar ka roƙa, akwai zub da mutunci. Suka ce man madda yadahu la yamuddu rijlahu, duk wanda yake miƙa hannu yana tambaya to ba zai miƙe kafa ba. Shine yake cewa ba sa ruwa, to ba sa kwaɗayi irin kwaɗayin hankaka, kuma ba sa roƙon mutane ko da zai mutu da yunwa. Wa in ra'a mu'minan akramahu, in yaga mumini yana mutunta shi. Wa in ra'a fasikan hajarahu, in yaga fasiki ƙaurace masa yake. Ha'ula'i wallahi ya Nauf, yace ya kai Naufu, waɗannan da na gaya maka nan, na rantse da Allah shi'ati su ne magoya bayana, ba waɗanda ba su ba. Shururuhum ma'munatun, an amince wa sharrinsu, ma'ana ba sa sharri, mutum ya amince ba za su ma sharri ba saboda amincinsu. Wa qulubuhum mahzunatun, zukatansu kullum suna cikin damuwa da jin tsoro na abin da za su iya gamuwa da shi gobe kiyama. Wa hawaijuhum khafifa, bukatunsu kaɗan ne, ba su da yawa, ba sa kinkima kinkiman bukatu. Haka rayuwar magabata take. Amma mu yanzu kam buri gashi nan, in mutum ya ɗebo wata bukata shi da kansa zai riƙa shakku, anya ko bukatar nan za ta biya, saboda ya san ta yi yawa. To su suna ɗauko bukatunsu khafifa, masu sauƙi sauƙi ne. Shi yasa kaga ba su da wato abin nan attakalub ala duniya, ba su da dumbuza hannu sai sun tara duniya, ba sa burin sai sun tara kuɗi. To me za su yi da shi? 'Yan bukatun 'yan kaɗan ne, in ya ɗan gidansa kawai na tubali ya ishe shi, baya buƙatar sai ya yi ginin bulan siminti, sai ya yi bene hawa uku, sai ya sa kayan alatu da ƙaye a ciki. Ba su da wannan bukatun. Sai ya sa riga iri kaza, kala kaza, takalmi ɗan kaza, duk ba su da wannan. In dai an samu ɗan abin da za a ci kawai a rayu, aka samu ɗan wurin da za a ɗan yada haƙarƙari a ɗan kwanta na ɗan lokaci, shikenan ya ishe su. Hawa'ijuhum khafifa, yace bukatunsu ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa. Wa anfusuhum afifa, zukatansu kuma suna da kamewa, suna da iffa, kamewa, suna da wadatar zuci. In ikhtalafat bihimul buldanu, ko da gari ya rarraba su, wato garuruwan da suke zaune sun sha bamban, lam takhtalif qulubuhum, zukatansu ba su saba ba. Wani yana can a Lagos, wani yana Kano, wani yana Maiduguri, wani yana Sokoto, amma aƙidar su iri ɗaya ce. Shine ma'anan ko da garinsu sun saba, zukatansu ba sa saba wa juna. Amma lailu, amma da daddare, fasafuna aqdamahum, suna yin sahu da kafafunsu, ma'ana suna yin sallah. Yaftarishuna jibahahum, suna shimfiɗa goshinsu a kar, suna sujuda. Tajri dumu'uhum ala khududihim, hawayensu na gudana akan abin nan, akan kumatunsu ko kundukukinsu. Me kundukuki? Kumatu. Bahaushe, Balarabe in yace alkhad, me yake nufi? Kundukuki. Muna cewa kumatu, amma nan shine khad, wannan dan tudun kashin Da yake saman kumatu bai kai ida ba, shine khaddu.
Wannan yana cewa busrur ala kaddaik.
Eh, to shine. Saboda haka magangar hawaye, inda hawaye ke gangarowa ita. To masha Allah, mu ma mun zo ƙarshe insha Allah. To sai yake cewa hawayen suna gudana akan kumatunsu, wato suna kuka ga Allah. Yaj'aruna fi fikaki riqabihim, suna neman agajin Ubangiji wajen yanta bayansu. Shine yaj'aruna, wato suna yatadarra'una wa yastaghithuna, suna kankan da kai ga Ubangiji, suna neman ɗauki a wurin shi, fi fikaki, a wajen yanta riqabihim, bayansu, suna yanta bayi don neman kusancin Allah. Amman naharu, amma kaga da rana, fa hulama'u, masu juriya ne, ulama, malamai ne, Allah ka sanya mu ciki. Nujaba'u, masu daraja ne su, jam'in najib. Najib mutumin da yake da daraja. To nujaba wato masu daraja ne, wakilai ne nagari, kiram, manya masu mutunci, abrar, nagartattu, atqiya, masu tsoron Allah. Ya Naufu, ya kai Nauful Bukali, shi'ati, magoya bayana, alladhina ittakhadhu al-ardha bisatan, su ne waɗanda suka riki ƙasa ita ce shimfiɗarsu, wato babu girman kai, akwai tawadu, akwai tsantseni, ba su damu su kwanta akan ƙasa ba, ba sai sun yi babban gado ba, ba sai sun sai katifa so mai gida so ko mu gaisa ba. Wal ma'a menene tiban, suka riki, wato suka ɗauki ruwa mai daɗi mai tsarki a wurinsu, abin yin tsarki da alwala da sauransu. Wal qur'ana shi'aran, suka riki qur'ani ya zama shine adireshin da ake gane su, shi'ar ya zama alamar su. Wa du'a, shi'ar kenan ko? Shi'ar shine abin da zaka nade jikinka, mayafi, mayafi. To daga nan sai aka ce shi'ar tuta, ita ma shi'ar ce. Duk wata alama da za ta nuna ma abu kaza, to shi'ar kenan. To suka ɗauki ƙur'ani ya zama shine mayafinsu, da shi ake gane su. Wa du'a'u dithar, addu'a kuma ita ce ya cikinsu. Dithar kenan. Dithar, rigar da take taɓa cikin jiki, wato ma'ana sun riƙe addu'a sosai, kullum suna cikin addu'a. Qaradu dunya qardan ala dini min haji Isa ibn Maryam, sun ranta wa duniya irin rance na addinin tsarin Annabi Isa dan Maryam. Wato dai sun riƙi abin nan gudun duniya. Annabi Isa saboda tsaba gudun duniya ko gida bai da shi, ko gari bai da shi, ka ce ga garin Annabi Isa shi kenan, shi dindindin ana yake. Shi yasa daga cikin sunansa Almasih. Almasihu shine wato wanda yake da siyaha, ko yaushe kawai yawo yake, yawon da'awa da wa'azi. To haka suka ɗauki duniya kawai a tsarin addinin Annabi Isa, wato ko dai suna ta yawon yaɗa da'awa, ko a'a ba su ɗauki duniya komai ba. Ba za ka same su suna da wasu kwanukan cin abinci na gwalagwalai da azurfa ba, ba za ka ɗauke suna da wasu katafarin gidaje ba. Yanda Annabi Isa ya rayu, to su ma haka suke rayuwa. Ya ce to waɗannan su ne shi'arsa. Wato kaga sai kamar ɗauraya ya yi mana a cikin duk waɗannan aƙidun da ya faɗa, su waye ne shi'a? In ma shi'ar kake nema na Sayyidina Ali, to ka ji su waɗanda shi Ali ya faɗa da kansa. Waɗancan dukkan su makaryata ne, ba gaskiya suke yi ba. To wannan shine ƙarshen abin da aka tsara za mu karanta, kuma bisa tsarin Ubangiji ya ba mu iko mun kammala, ko da dai karatun ya zama wato har wala ce, babu natsuwa ciki saboda abin nan sauri. Allah tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji.
An zuba bayani a ƙarshen.
Na'am.
Sai an zuba bayani a ƙarshen.
Eh, gaskiya ne, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wai me yasa mafi yawanci talakawa an fi sa musu sa ran tsoron Allah da shiga aljanna da irin waɗannan abubuwa?
Me yasa talakawa aka fi sa musu rai da tsoron Allah da shiga aljanna da irin waɗannan abubuwa? Eh, saboda sun fi nesa da abubuwa masu shagaltar da su bisa daga Allah. Yawanci dukiya da mukami da duk wani abu na duniya irin waɗannan sukan shagaltar da mutum, kaga ba shi da wani lokaci na ibada ma. Amma shi talaka ba shi da komai, to shi bai da kasuwancin da zai ɗauki hankalin shi ya hana shi sallah, ya hana shi karatu. Ba shi da mulkin da jama'a za su dame shi ya kasa samun sukuni. Ka fahimta? Shi yasa da yawa kuma tun daga annabawa, talakawan dai su ne mabiya annabawa mafiya yawa. Ka gane? Duk annabawa mafiya yawansu, annabawa su ne mabiyansu. Ana samun ɗaiɗai ko kaɗan mawadata ko sarakuna cikinsu, amma ba su da yawa. Yana cin abin da Herakal azimin Rum Sarkin Rum ya tambayi Abu Sufyan cikin hadisin Bukhari, yana so ya gane bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi da ya ji labari. Daga cikin tambayoyi da ya masa, ya tambaye shi: ashrafun nasi yattabi'unahu am du'afa'uhum? Manyan mutane ne masu kuɗi da masu mulki suke bin shi, ko talakawa ne suke bin sa? Sai ce: bal du'afa'uhum, a'a, talakawa ne suke bin shi. Sai ce: to, hum atba'ur rusul, dama can su ne mabiya manzanni, dama su ne mabiya manzanni. Saboda haka Allah shi ya san hikimar ta sa ya zaɓi talakawan su zama haka, amma dai a hangen da za mu hanga, suna nesa da abin da zai shagaltar da su daga bin Allah. Wani ya dukiya ko ya sarauta sai ya girman kai ba, sai daga ganin Allah ma bai isa ba.
Kuma sun fi jajircewa ga aiki.
Sun fi jajircewa ga aiki. Eh, to ai sun saba da wahala.
Eh, ko mutum tsayawa ya a bakin titi da buhun siminti ya ce a ɗora masa.
To, ka gani?
Sai dai talaka.
Sai dai talaka ya zo ya kawo ɗauki. Allah ya amfanar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu fikum.